Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da dawowa cikin cigaban wannan bidiyo na yanda ake wannan style din. Yawa, to shi wannan style din da ke kan gaban riga, sai bayan an riga an yanka breast cuff, an haɗa shi, an yanka shi, ba a yi landing ba. Ko gashi na yanka, na banda breast part, na sa shi, ban yi landing ba. To yanzu sai wannan style ɗin da yake kan gaban riga, ba ni gula. Wannan style ɗin da yake kan gaban rigan shine za mu yi yanzu. Yanzu za a auna daga shoulder, wannan yadin da yake sama, daga shoulder zuwa inci 6 nan ne, ga inci 6 nan, sai a ja layi, sai a sa rula a ja layi ya je tsaye. So kun gani? To yanzu yadi za a sa daga nan, za a sa yadi ya sama. Cikin wannan yadi guda da su wanda ga abin da ya rage mini, to kuma ga style din. To yanzu zan fara yanka hannu kamin in ɗebe wannan stylish. Yanzu kawai haka zan yi, zan ɗebe inci, zan cire inci 7.5, da shi zan yi hannu. So kun gani ko? Yanzu kawai na san kowa ya yanka hannu. Shi wannan hannun da ke kan wannan style ɗin, guntun hannu ne, bakin shi da yadi, sai ƙarshensa kuma da aka yi tattara da abin nan da ake ce mishi da lesin. Yanzu wannan shine hannun, duka tsawon hannun gaba ɗaya, tsawon hannun inci 7 ne tsawon hannun. Gashi yanzu aka yanka hannu, wanda sai bayan haɗi gaba ɗaya za a zo a saka hannu. To sai shi kuma ƙyalen da ya rage, yanzu kawai zan ɗinka shi daga nan, zan ɗinka shi, sai in yi folding ɗin shi sama. Yawa, kun gani yanzu ko? Yanzu kawai shi sai in yi folding ɗin shi sama. To sai a birkita, a wata birkice sai a ɗinke, a ɗinke kamin yankewa. Duk wanga abin za a yi shi ne kamar island ɗin fa. To so yanzu kawai sai a zo a yanke yadin. Kuma duka wanga style ɗin na yi amfani da yadi guda ne kacal. So kun ga yanzu ga yadin mun ɗora a kai. Yanzu sai tattara da take kan wannan wajen. Tattaran ga bakin lace ɗina, na riga na ciro shi. Zan yi kissing pleating da shi har sai ya ƙare, duk tsawon shi ɗin nan zan yi kissing pleating da shi har sai ya ƙare. Kissing pleating ɗin ƴar ƙarama kamar haka kenan, kuna gani ko? Kamar haka ƴar ƙarama za a yi kissing pleating ɗin, ba mai faɗi sosai ba, kar ta wuce inci 1.5, wai inci 1 ko wani gefe, gaba inci 1, baya inci 1. Ina fata ana fahimta dai da abin da muke yi ko?
Yawwa, to kun ga yanzu mun ƙare seam pleating ɗin. To yanzu yadda za a yi kawai, tana haka ɗinta tsayanta, za a zo a ninka ta kamar haka, ta kuma hawa uwarta. Kun gani ko? Sai a ɗan seta ko wata seam pleating ta yi daidai da guda. Kun gani ko? Ko wacce ta yi daidai da guda. Sai a dawo a kuma ɗinkewa. Sai a yanke a raba ta biyu. Kun ga kowane gehe gaba da baya kenan ko? Yawwa, to yanzu gashi mun ƙare ita. Kun ga idan mun buɗe, kun gani, kun ga ta kuma ko? Ta yi sama da ƙasa kenan. To yanzu za mu je mu ɗora shi akan wannan rigan. Ga ainihin rigar. To za a zo a aza shi daidai nan tsakiyan, daidai nan layin ƙarshen satin ɗin za a aza. A aza ta ƙasa, kun ga kamar haka ko? Sai kawai a zo a ɗinke. Ina fata dai ana fahimta. Kun ga kamar yayi yawa kenan ko? To kun ga sai a warware. Tattaban kada ya shiga cikin hamutta. So kun ga yanzu mun riga mun ƙare. Yanzu sai a bikito da wagga ta guda ta kalli sama. Kun ga kamar haka. Sai a sa iron a goge ta kwanta da kyau. To kafin bayan an sa iron an goge, za a yi stitching kamar a tattake ko a tattake gehe gehe guda guda. Kun ga kamar haka saboda kar ta taso. Za a yi kamar stitch, kamar ɗan dot kenan a ko kan kowace tattaba guda ta sama, iya sama kawai, balan ta ƙasa. Ta sama za a yi ma wani stitching ɗin saboda kawai an sa rigar ya dinga tasowa. Muke na tsinka. Saboda wajen na da tudu shi yasa take tsinkewa. To yanzu dai za a yi stitching ɗin ne kawai. Na ga tela na ɗan su ta mishi tana son buƙatar mai. Kun gani ko? Kamar haka za a zo a yi stitching nan, nan ma a yi, ko ina a yi. Ina fata ana fahimta. Ku yi haƙuri sai mun, saboda sai an yanka wuya. To kuma akwai buƙatar mu kai ƙarshe, mu kai ƙarshen yin stitching ɗin. Yawwa. Kun gani ko? Yawwa, ina fata an fahimta. Yanzu sai yanka wuya. Wuyan ba zai hau tattaban ba.
Amma zai to ƙarshen tattara ne ko ƙasanta ma. Mu ɗan take nan. Yawwa, kun ga yadda style ɗin ya kasance ko? Duk wannan ana yi ne kamin a yi landing. Yawwa, yanzu sai yanka wuya. Yanka wuyan kawai za a lankwasa ta ne kamar haka, kamar yadda aka saba yanka kowane irin wuya. Za mu sa wani kamar haka kenan ko? Za mu sa faɗin wuyan, za mu sa shi kamar inci 4, faɗin wuyan inci 4. Zurfinsa kuma za mu sa inci 3. Faɗinsa inci 4, zurfinsa inci 3, kamar sai kawai a zo ɗaya haka. Zai je kamar kenu ne, amma kuma ya ɗan fi kenu ne zurfi. To kun ga wannan shi kenan yanzu. Kawai sai yanzu a zo a haɗa landing a sa ga hannuwa, a zo a sa. Akwai tattara ga hannuwan, tattara da za a yi, tattara da za a ɗibi lesin a yi tattara nan ga hannuwa, sai a sa roba ƙarshe. Shi kenan, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu neman mu, masu so su koyi ɗinki kuma ko ƙwarewa ko ƙara fahimtar ɗinki akan su nemi mu akan lambar waya 07063797571. Su neme mu a Telegram ko kuma WhatsApp group insha Allah. Amma fa sai an biya kuɗin shiga, ba free ba ne. Duk koyon online sai an biya kuɗin shiga, ba free ba ne. So wanda yaji zai iya sai ya nemi, wanda kuma bai iya ba sai ba ma sai nemi mu ya haƙuri. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.